Asali malami zai iya ma addinin Musulunci ƙarya ko ya mishi ƙage. Wallahi ni kawai duk hankali na a can yayi badawa. Ban taɓa tsammanin bayan da 'yan Nijar suke da gaskiya, amana da riƙon, wanda har zan ga malami iri namu na zamani wanda zai kalli addinin Musulunci ya ƙage a kan shi har ya faɗi abin da ba haka nan ne ba, wanda mu mun zama ƙasashen Laraba mun ga mu ma abin nan mun ga ba haka nan ne ba. Malam, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa duk abin da kake Allah zai tuhume ka a kai, kuma Allah zai tambaye, kuma za ka ba ma Allah ba a san abin da kake faɗi. Malam, jigon Hausa da aka ce za a gina, wanda al'ummar Hausawa suka ce za su gina wannan ƙungiya don a samu al'umma manya za su rinƙa magana da yawunsu, wanda in yara suka hoto ɓata gari suka yi magana za a iya samun masu taka musu birki. Fi sabilillahi malam, sama da shekaru nawa kowace ƙabila tana da irin wannan ƙungiyoyi? Menene aka yi? Ba ku taɓa magana akai ba sai da aka ce yau Bahaushe zai ƙungiya. Malam, ka ji tsoron Allah, ka hoto ka rinka cewa wai a dakatar da wannan al'umma Hausa ne, kaman kana wani tir da wannan insu. Fi sabilillahi malam, malam, ka ji tsoron Allah. Malam, sanin kanka ne akwai ƙabilu wanda su ba maganan ƙungiya za su kafa ba, ƙasa za su kafa suka ce, wanda yau in za ka rubuta sunan ƙasarsu har wani shayi aka sa ma sunan ƙasar, wanda kuma ba ma ƙasa ce ba yau a duniya da aka santa, amma suna nihin za su kafa ta. A yankunan da muke zame da makwabtanmu sun jera sun hudda ƙasa wanda suna da makamai, suna da komai. Malam, baka taɓa magana a kai ba. Bahaushen da ko reza bai da, malam, allura nan ka duba nan ga nan cikin makwabta, ka duba yadda ake wulaƙanta shi, ka duba yadda ake mishi abubuwan da bai dace ba, a tada ƙauyukan shi a yi komi, amma san malam duk wanda zai magana ba zai taɓa adalci ba. Ɗaya ɗaya ne masu magana na adalci, fi sabilillahi. To yanzu da aka ce za a kawo ƙungiya, shin ƙungiyar nan barazana ne ga ta'addanci ko gami? Kullum muna ƙara jaddada muku cewa wannan ƙungiya Jigon Hausa, wanda a Dr. Hassan Malam Hassan yake gabatarwa, yake a matsayin shi na shugaba na wannan ƙungiyan, wallahi wannan ƙungiya ba ta goyon bayan ta'addanci, ba ta goyon bayan ta'addanci, kuma ba ta kare ta'addanci. Babu wani mamba na ƙungiya ko na cikin kabila, in dai Bahaushe ne, da zai hoto ya yi magana ta'addanci da sunan ƙungiyar nan, ko ma da sunan shi ne, ƙungiyar za ta taka mishi birki, za ta damƙo shi a hannu, za ta miƙa ma hukuma. Ƙungiya ba ta goyon bayan ta'addanci. Ƙungiya ba magana ake ba ta makami ko bindiga. Ƙungiyar nan ko kwari da baka ba ta ɗauka, ko kwari da baka ko sanda ba ta ɗauka. Hasali ma kun san da cewa duk ƙabilu, kowane ƙabila an taɓa samun shi da barazana na hare-hare ko tawaye ko ta'addanci ko wani abu, amma har yau har gobe muna alfahari da wannan, muna alfahari da kasance mu Hausawa da kuma Hausa. Me yasa har yau babu wani gungu, wani majmu'atu, wani gungu da ya tattare gefe guda suka ce mu Hausawa ne, da sunan Hausa muke kaza, sai dai a ɗauki harshen Hausa a yi magana da shi don isar da saƙo, saboda irin baiwa da falala da Allah ya ɗora shi akan sauran dukkanin yarurruka? Wannan abun alfahari ne akan mu. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Mun gode ma Allah, mun ƙara gode ma Allah, mun yi sujadan shukur ga Allah, mun ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ɗaura wannan harshen akan kowane harshe, wanda za ka baka isa ka isar da saƙon kanka da kanka ba, da abin da kake tallatawa da abin da kake wannan, sai da wannan harshen. Mun gode ma Allah da ya ɗauki wannan harshen, yanda ake mai hasada, ƙage, baƙin ciki, ƙeta, wallahi yanda ake ma wannan harshen, ba don izzar Allah ba da ya ɗora akan wannan harshen, wallahi da maƙiya kun jima da rusa shi. Amma ku duba samar shekara nawa yau ake tahiya, a ko da yaushe ci gaba kawai ke yi. An buɗe manyan jami'o'i tun daga na Musulunci zuwa har na ƙasashen Turawa zuwa na cikin gida, alhamdulillahi, da wannan harshen. Yau ƙarshe in ana magana haɗin kai da ƙabilanci, haɗin kai ba wanda ya kai Balarabe.
Amma Laraba, ka je ƙasar Masar, Jami'a Azhar ta ƙasar Masar, ana gudanar da wannan yare, sannan kuma ana mu'amala da shi, an saka shi a cikin karatu, kuma ana karantar da Laraba da shi. Yau a Beijing, babban birnin China, akwai jami'a sukutum da guda ta Hausa wanda ake koyar da Hausa. In ka ce Ingila haka, America haka, Faransa haka, Italiya haka, in ka je wani Iran haka, ba a maganar Nijar, Najeriya daman. To amma malam, ka ji tsoron Allah. Duk akwai irin wa'annan malam wanda kai karan kanka malam ba ɗan ƙabilar ne ba, amma yau in kana son duniya ta san ka, ta san waye kai, sai ka yi amfani da wannan yare don isar da saƙo, sannan duniya ta fahimci kai me kake nufi. Iya wannan malam bai isa ba kama Allah godiya akan wannan harshen, da cewa sanin kama da aka yi a dalilin wannan harshen ne. Yau billahi allazi la ilaha illa huwa, ina faɗi muku, in ka ce hasada za ka yi da shi wannan, ba da wai Hausa kake hasada ba, da Allah ne kake hasada, da Allah ne kake yi hasadanka, tana koma zuwa ga Allah ne kake yin ta, tunda shi ne ya kawo wannan yare, kuma shi ya kasu doron duniya, sannan kuma shi ya ce ya fifita wannan yaren sama da yarukan ku. In ka ce ba za ka yi biyayya akan haka nan ba, ka ce za ka yi hasada ko ƙeta, to wannan yaƙin ka yana koma zuwa ga Allah ne. Allah ne kake yaƙa. Ka ce Allah bai iya ba da ya kawo Hausa ta zama ita ce yaren da ake gabaki ɗaya. To wannan ka ce Allah bai iya ba, ka ce kai kai ne ka iya, kuma naka ne ya kamata a saka. To har in naka ne kake so a saka, me ya kamata kai da yaren maƙiyi wanda baka son harshen shi, baka son yaren shi, baka ƙaunar shi? Me ya kamata kai? Ka guji kayan shi. In ka guji kayan shi, sai a zama lahiya. Saƙo ne kake saka tura, kana da harshe ko kana da rubutu, kana da komi, ko kana da al'umma, to ka isar da saƙonku, ka isar da yarenka, ka faɗi da yarenka, su ji da yarenka, su maida maka da yarenka. Kenan kar kai da yaren maƙiya, kar kai rinƙa yi da yaren maƙiya, ka bar maƙiya su yi yaren su su ma. In suka yi nasu, kai ka yi naka. Amma bai kamata ba ko a cikin TikTok kana gani wai maƙiyi ne gashi nan fa, wai shi bayya son abun, amma zaka ji muna ta ce jama'a a saurara, wai a yi mun partagen wannan bidiyon, jama'a a yi sharing, jama'a a yi liking, jama'a a yi kaza kaza. Me ka wannan? Ba kana da harshe ba, ba kana da yare ba, ba kana da rubutu ba? To me zai hana kai da naka mana? Ka ce jama'a a yi sharing da kaza, ka ce jama'a a yi kaza da kaza. Kar ka kawo yaren maƙiyi, ka yi naka, naka, ka yi alfahari da naka, ka yi alfahari da naka. Don haka ko gobe muna faɗi muku, wallahi ƙungiyar Jigon Hausa ba ta goyon bayan ta'addanci, ba tawaye ce ba ga ƙasa, balma alheri ne ga ƙasa, ga kuma matasanmu na Hausa ga baki ɗaya. Ina kira ga matasa Hausawa, ku diba abin da muke ciki. Shin wannan bai ishe ku izina ba? Shin ba za ku duba irin halin da ake ciki ba? Na mutane ɗaya za ku taɓa, gabaki ɗaya ake zagin uwayenku da sarakunanku da kakanninku gabaki ɗaya, ko a haɗa ku. Ba a jin kunyan ana tare da ku, amma ake dukkan wannan zagin. Ba a jin kunyan akwai abokanai, akwai aminan arziki, akwai kaza, amma duka sai su fito su zagin ku. Shin ba za ku ɗauki izina ba? Ba za ku rungumi wannan yarenku ba? Kar ku yi ƙabilanci. Ƙabilanci haramun ne a musulunci, haramun ne. Annabi yake baya tare da mu wanda ke ƙabilanci, ba mu ba shi. Annabi ke ko kamshi aljanna ba yake. Ƙabilanci haramun ne a musulunci, amma ƙabilar ka, ku so ƙabilar ku, ku yi alfahari da Hausa. Hausa abun alfahari ne. Babu yaren da a kusa a Afirka wanda ya kai Hausa. Yare na 11 cikin yare dubu kusan nawa a duniya, na 11 a duniya, yare na biyu ko kuma in ce na ɗaya ma a Afirka in ka da Swahili, ko kuma yana saman shi, ko kuma wannan Hausa na saman shi. To ku yi alfahari da naku, naku abun alfahari ne. Da shi ake aika labaran BBC, RFI, VOA America, DW, kowane irin wannan, ko internet, salula na zamani da ake, wayoyi na zamani, ku diba ku gani mana cikinsu, za ka rubuta maka langue Hausa, harshen Hausa, kaza na Hausa. Shin ba za ka alfahari da naka ba? Shin akwai wanda ya kai ka, kai da kake da wannan izza, wanda duniyan Turawa, technology na duniya, ana sa harshen ka a ciki don isar da sako? Alhamdulillahi, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Mun gode ma Allah da wannan izzar da Allah ya ba mu. Kuma Allah haɗa kanmu Nijar gabaki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Jama'a, kamar yadda muka faɗi muku, ba ma goyon bayan.